الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. To yan uwa, kamar da aka ga sabon tsari, muna fatan za mu riƙa fara tafsiri ƙarfe 8 na safe, za mu tashi ƙarfe 9 insha Allah cikin sauƙi. To kamar yadda muka saba, kowace shekara muna yin karatu na tafsirin Alkur'ani a wannan gida mai albarka. Wannan shekara insha Allah za mu fara da suratul Araf. Kuma an sani da muka saba, kowace sura a farkonta muna yin gabatarwa takaitacciya. Wannan sura ita ma za mu mata takaitacciyar gabatarwa, ba lokaci za mu ɗauka ba saboda awa ɗaya muke da shi. Na farko, ita wannan sura an saukar da ita a birnin Makka bayan an saukar da suratu Sad, wanda suratu Sad mun karanta ta wa shekaru da ya gabata. Kuma ita wannan sura mafi yawancin ayoyinta an saukar da su ne a birnin Makka. Akwai ayoyi kaɗan da aka saukar da su a birnin Madina, wanda saboda gwaninta ta Alƙur'ani ba lallai mutum ma ya gane waɗannan ayoyi 'yan Madina ba ne, sai an sanar da kai cewa waɗannan ayoyi a Madina aka saukar da su. Sannan bayan haka, ita wannan sura a dunkule tana da saƙo da take so ta isa. Babban saƙon shine magana akan tauhidi, kamar yadda surar da ta gabace ta ma ta yi magana akan tauhidi. Abu na biyu, akwai maganganu akan hikima ta Alƙur'ani wajen kiran mutane da kuma faɗakar da su akan rayuwarsu ta yau da kullum. Abu na uku, a cikin wannan sura mai albarka za mu tattauna labarai na waɗansu annabawa, wanda mun sha faɗa cewa kissa ta annabawa da ake kawowa a cikin Alƙur'ani ba ana faɗanta ba ne kawai don a ji daɗi, a yi kabbara a tashi. So ake a ibra, a izinantu, inda suka aikata aikin alkhairi suka samu lada da sakamakon wa ma'aikata, inda suka aikata mummunan abu Allah ta'ala ya musu azaba, kuma mun nisanci waɗannan abubuwa. Sannan a ƙarshe wannan sura za ta yi mana magana akan usus na at-tauhid, wato yaya ake gane Allah subhanahu wata'ala, waɗanne sifofi ne na Allah subhanahu wata'ala, da kuma sifofin da bai kamata a jingina su ga Allah ba subhanahu wata'ala. Sannan za mu ji fafatawar Annabi Adamu kakanmu alaihi salam da shaiɗan la'ananne wanda Allah ta'ala ya tsinewa. Za mu ji da suka fafata da shi da ma dalilin zuwan mu wannan duniya, wanda asalan mu ƴan aljanna ne, mu ba kauyawa ba ne, amma gashi Allah ya jarrabe mu mun shigo duniya. To za mu ji me ya kawo mu ma duniya ɗin nan, za mu ji asalin abin da ya faru, kamar da Allah subhanahu wata'ala masani wanda ya san komai, kuma shi zai mana wannan bayani a cikin wannan sura mai albarka. Ana gaba ta malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم صاد. كتاب نزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر لقوم يؤمنون وذكر للمؤمنين.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara mana wannan sura da haruffan nan da muke kiransu da hurufu tahajji, wanda mun sha yin bayanin su tun a cikin sura ta Al-Baqara da sura ta Ali Imrana da ma surorin da suka biyo baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim Sad. Wayannan harufa guda huɗu, malaman tafsiri sun saba cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne ya san abin da yake nufi da wayannan harufa guda huɗu. Wanda mun faɗa, haruffan nan dai haka ake ganin su a farkon waɗansu surori, suna zuwa guda ɗaya kamar qaf, suna zuwa guda biyu kamar haimim, suna zuwa guda uku kamar alif lam mim, suna zuwa guda huɗu kamar alif lam mim sad da dai sauransu. Malamai na tafsiri sun yi saɓani akan magana guda biyu a matakin farko. Mataki na farko shine cewa wato ainihin isu wa'annan harufa da Allah ta'ala yake faɗansu a cikin Alƙur'ani mai girma babu wanda ya san fassarar su.
Shi yasa ba a samu hadisi ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fassara mana ma'anar waɗannan harufa ba. Wannan ne yasa malamai suka ce to ba wanda ya san hakikanin fassarar waɗannan kalmomi, kuma da an san fassarar su to da lallai an samu ruwaya daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake fassarawa, ko kuma ruwaya tabbatacciya daga wajen sahabban manzon Allah ta hanyar bayani ƙaɗi'i cewa waɗannan harufa suna nufin kaza, suna nufin kaza. Shi yasa jumhuru na malaman tafsiri suke cewa waɗannan harufa ba su da fassara. Amma kuma daga baya an samu malamai da suka yi maganganu na ilimi. Wasu malamai suna cewa idan aka ce waɗannan harufa ba su da fassara, to kamar kana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya saukar da abin da ba shi da ma'ana kenan. Allah ya saukar da abin da ba shi da fa'ida a wajen ɗan adam kenan. Domin idan har ba a san fassarar alif lam mim sad ba, to me fa'idar saukar da su a ciki kenan? To shi yasa suke cewa a'a, suna da fassara, sai dai kawai ba kowa ne ya san fassarar su ba. To a wajen bayanin fassarar tasu kuma sai suka yi ta yin saɓani. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa waɗannan haruffa suna wakiltar sunayen Allah ne subhanahu wata'ala. So ta inda kaga alif yana nufin Allah, inda kaga lam yana nufin al-latif, inda kaga mim yana nufin al-malik, inda kaga sad yana nufin as-sabur. So ka waɗannan sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala. Akan haka Allah ta'ala ya yi rantsuwa da sunayensa guda huɗu kenan, da Allahu, da Al-Latifu, da Al-Maliku, da kuma As-Sabur. To kuma an samu magana daga wajen Abdullahi ɗan Abbas, wanda shine sahabin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa addu'a ta Allah ya sanar da shi fassarar Alkur'ani mai girma. To an samu ruwayoyi daga wajensa inda yake fassara irin waɗannan kalmomi, waɗannan haruffa. An samu cewa ya fassara alif lam mim sad da cewa Allah yana nufin Allahu a'lamu wa ufassilu. Allah ta'ala shi ya san komai kuma gashi zai yi bayani. Allahu a'lamu wa ufassilu. Allah ta'ala shi ya san komai kuma gashi zai yi bayani. To kagan haka ne, wannan ya nuna cewa an san ma'anar waɗannan haruffa da suke zuwa a cikin Alkur'ani mai girma. Amma dai magana mafi rinjaye shine cewa ba a samu hadisi ingantacce daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayanin ma'anar waɗannan haruffa ba, to za a ba su a cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wannan shine magana mafi rinjaye. Amma idan wani malami ya zo ya istinbadi da ijtihadi na ƙoƙarin gano abin da ake nufi, wannan sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan haka Allah yake ilimin sa, dama wa ma utitum min ilmi illa qalila. Kila a cikin ilimin ne Allah ta'ala ya bashi, amma dai babu ingantaccen hadisi wanda ya bayanin ma'ana wa'annan harufa na alifun, lamun da mimun da kuma sadun. Kitabun unzila ilayka, Allah ta'ala ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka. Wannan magana mai tafsiri ya ce khitabun lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ana magana ne da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wato ya rasulullahi, wannan littafi alqur'ani mun saukan maka da shi, mun baka shi. Fala yakun fi sadrika harajun dhiqun, kada a samu wani kunci a cikin zuciyarka saboda minhu shi wannan alqur'anin da yake tare da kai. To a nan wajen kamar da shi ne tafsiri yayin ƙoƙarin fitar da mu daga wani hatsari da wasu malamai suke nema su jefa mu, wato malamai ɗan karambanin shiga abin da ba a sa su ba kenan. Wasu wai suna ganin cewa a farkon annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cikin takuruwa na annabta da Allah ta'ala ya bashi. So ka kamar baya so ne dole aka yi masa. Wanda kana karanta waɗansu maganganu na 'yan Shi'a, ai ta nan ne suke cewa Sayyidina Ali ma aka aiko ba manzon Allah ba. Domin shi a takure yake, ya shiga damuwa, ba so yake ba da abin da ya kama da haka. To wannan kuskure ne, kuma suna gano irin wannan karatukan ne idan ba su yi la'akari da yadda malaman musulunci suka fasara Alkur'ani mai girma ba. In ka ɗauki maganganun sama-sama ana ta hayaniya, to sai a faɗa wannan rami. Shi yasa malam mai tafsiri a nan wajen sai yake ce da mu an tuballighahu mahafata an tukazzaba. Manzo Allah, kada ka ji komai a ranka cewa wai in ka isar da wannan sako za a kareta ka, kaka samu damuwa. Saka manzon Allah kuncin da yake ciki ba wai na kunci ne na an bashi Alkur'ani ba.
An fahimta ko? Ba kunci ne na an bashi alqur'ani ya shiga cikin damuwa da rashin nutsuwa ba. A'a, damuwar da manzon Allah yake ciki shine cewa Allah ya bashi alqur'ani, Allah ya aiko shi a matsayin manzo, ya yadda Allah ne ya aiko shi, ya yadda wannan sako gaskiya ne, kuma zai kai wannan sako, to amma kuma yana ji a ransa kada ya je ya ce Allah ya aiko shi a ƙaryata shi. Domin aka ƙaryata shi, wa aka ƙaryata? Allah aka ƙaryata. Sako wannan shine abin da yake damun manzon Allah, kada ya je isar da sako kuma a ƙaryata ubangijinsa wanda ya halitta. Damuwar da yake ciki kenan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa samun kansa a kokwanton sako da Allah ta'ala ya bashi ba, ko kokwanto akan alkur'ani, ko kokwanton cewa shi annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne. Manzo Allah bai taɓa samun irin wannan abu a cikin rayuwarsa ba. Amma yana ji a ransa babu daɗi a ƙaryata Allah subhanahu wata'ala. Litunzira bihi, mun baka wannan alkur'ani ne domin ka je kai wa'azi da shi, wato wa zikira, kuma domin gargaɗi lil mu'minin, ga waɗanda za su ba da gaskiya da shi alkur'ani mai girma. Wannan kamar yadda malamai suke faɗa, Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuwa duka duniya ga baki ɗaya, da wanda ya yi imani da wanda ma bai imani ba, da Bahaushe da Kirista, wato da Bahaushe da mutumin China da Inyamuri da Bature da Balarabe suna cikin kafatan linnasi. Manzo Allah annabin su ne. To amma ba kowa ne yake jin wa'azi da gargaɗi ba sai wanda ya imani da Allah ta'ala. Shi wanda bai imani ba, duk bayanin da zaka yi masa zai ɗauka wasa kake yi, zai ɗauka ba gaske ba ne. Amma shi wanda ya imani, da zaran kai masa gargaɗi, za ga ya ji wannan gargaɗi kuma wannan gargaɗi ya amfane shi. Na'am malam.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
To gashi Allah ta'ala ya saukar da Qur'ani ga manzon Allah, kuma ya umarci manzon Allah da ya isar da sako, kuma ya ce ba wanda za su wa'azantu wannan sako na mumine ne. Sai Allah ta'ala ya ce da manzon Allah, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku yi biyayya ga abin da aka saukan muku daga wajen Ubangijinku. To kaga nan wajen umarni ne mai harshen damu. Kamar yadda Allah ta'ala ya lizumta wa mutane bin manzon Allah, to haka Allah ya lizumta wa annabawan Allah bin Allah. Shi ne ma'ana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kai manzon Allah ka isar da sako. In ka isar da sako dole jama'a su bi ka. To kai kuma dole ka ba Allah ta'ala. Shi ne ma'ana ittabi'u. So wannan umarnin ɗazu manzon Allah aka ba Alqur'ani shi kadai. Amma wajen biyayya sai aka shigo da lamirin kowa da kowa, har annabi ya shigo ciki. Da manzon Allah da sahabbai da tabi'ai da mu da muka zo yanzu gabaki ɗaya wajibin mu ne mu biyayya ga Allah subhanahu wataala. Shi manzon Allah ya ba Allah. Mu kuma muna so mu ba Allah sai mun bincika ya manzon Allah ya ba Allah. Shikenan ittabi'u kenan. Ku yi biyayya ga abin da Allah ya saukar muku min rabbikum daga wajen Ubangijinku, ai alqur'ani shine alqur'ani. Wala tattabi'u tattakhizu min dunihi awliya, kada ku riki wasu a matsayin iyayen gida ko wasu a matsayin wanda za su ba ku fatawa ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, tudi'unahum fi ma'asiyatihi ta'ala, a ce za ku yi musu biyayya a wajen saban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana gargaɗin mutane cewa ga manzo nan na aiko muku da shi, ku yi biyayya ga wannan manzo, shi kuma wannan manzo dole ne biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kada ku saba wa manzo wajen kin bin sa da bin wani abu wai dan kuna zaton wannan abin shi zai cece ku a ranar lahira, ko kuma shi ne zai kai ku zai sa ku samu sakamako kyakkyawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun. Allah ta'ala ya ce duk da haka mutane kaɗan ne suke iya wa'azantuwa. Shi yasa kamar yadda malamai suke faɗa, ko da an je lahira wayanda za su shiga cikin wutar jahannama wato yawan nasu yayi yawan tashin hankali ne. Shi yasa kuma ko a yanzu aka kula wayanda ba su yarda da manzon Allah ba sun fi wayanda suka yarda da manzon Allah yawa. Wannan haka duniya take. Har zuwa yanzu musulmai ba su fi kafirai yawa ba. Tunda ko da ƙasar China ka ɗauko ita kaɗai, adadin jama'a da take da ita, ka haɗo da kafiran ƙasar India, adadin jama'a da take da ita. To in ka haɗa wayannan musulman duniya ba su kai su yawa ba, tunda har yanzu ba mu kai biliyan 2 ba ake magana. Har yanzu ba mu kai biliyan 2 ba ake magana. Idan ka haɗa kafiran ƙasar China da kafiran ƙasar India, to sun fi biliyan 2. Tunda China da India ka ɗauke ta ai kusan rabin duniya ka kwashe gaba ɗaya. Saboda yawan da Allah ta'ala ya ba su. To dama haka abin yake. Shi yasa shi tsarin addinin musulunci ba a gina shi akan yawa ba.
Kada ka ce to ai yawan mutane ba sa kaza, wannan ba shine ba. Ita gaskiya dama haka take ai. In ka ce sai yawa, to sai ka ce a to haka ne, ashe to kiristoci sun fi ba gaskiya kenan, tunda kiristan duniya ya fi musulmin duniya yawa yanzu, amma musulunci ya fi saurin yaɗuwa. An fahimta ko? So ka ba wai yawa zaka kalla ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a matsayin sa na annabin Allah, sai da manzon Allah ya shekara 6, amma mutane guda 39 ne suka ba da gaskiya da shi. Shekara 6 mutum 39 ne suka ba da gaskiya da shi a birnin Makka da birnin Madina da duniya gabaki ɗaya. Ran da sai na Umar ya shigo shine na mutum 40. Bayan shekara 6 da fafatawa, an kashe na kashewa, an tozarta na tozartawa, an wulaƙanta na wulakantawa, amma shekara 6 mutum 40 ne suka ba da gaskiya da manzon Allah. Lokacin da manzon Allah yayi wafati, to in kai lissafin sahabban manzon Allah har waɗanda suka rasu da wanda suka wanzu bayan manzon Allah yayi wafati, gabaki ɗaya ba su kai 500,000 ba. Dukan su ba su kai 500,000 ba. A lokacin da ƙasar Farisa da ƙasar Romawa suna da sojoji, kowace ta fi miliyan miliyan sojojin ta kawai. Wanda ‘yan yaƙi ne fa kawai fa, ‘yan yaƙi ne kawai. Amma da yake ita ƙalilan mata zakarun ƙarfin imani ne, sai ga sahabban manzala sun fito ‘yan kaɗan, amma manya-manyan kafirai sun fito da runduna mai yawa, amma sahabbai sun murƙushe su. In kuka kalli yaƙi na Badar sun fito su 313 ko da 14 ko da 15 ko da 16 ko da 17, saɓanin malamai. Wayannan suka fito su 1000 sun ninka su uku, amma ƙalilan mata zakarun sai ta wargaza su. Da aka dawo yaƙi na Uhudu su 1000 suka fito, su kuma can suka fito su 3000, kalilan mata zakkaruna suka wargaza su. Da aka fito yaƙi na wato ainihin Gazotul Ahzab, sahabban manzo Allah gabaki ɗayan su 3000 ne, amma rundunar kafirai da ta kewaye birnin Makka su 11,000 da doriya. Amma kalilan mata zakkaruna ta watsa su. Shi yasa tsarin addinin musulunci ba wai yawa kake kallo ba. Kada ka ce to ina ta yin abin nan ai mutane ma ba sa gane ni, mutane ba sa yi. Ba su ake ba, Allah ake wa. In Allah ya karɓa shi kenan an gama da abin da ake yi. To shine kalilan ma tazakkaruna, amma duk da haka mutane kaɗan ne suke ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala. Na'am.
كم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
To kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wataala wato ainihin yana tafi da al'umma a cikin Alƙur'ani mataki mataki mataki. Mataki na farko gashi Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya saukar da Alƙur'ani, kuma ya ba manzo Allah ya kawo mana Alƙur'ani, sannan kuma an ce ai biyayya ga Alƙur'ani da manzon Allah kamar yadda manzon Allah zai biyayya ga Qur'ani, Allah kenan subhanahu wataala. Kuma Allah ya gaya mana cewa duk da haka ba fa kowa ne zai ba da gaskiya da Allah ba. To kada ka ɗauka in ba ku ba da gaskiya da Allah ba Allah zai ƙyale ku ku zauna kawai sudan sasakai sai abin da kuka ga dama za ku yi. Shine Allah ta'ala yake cewa wa kam min qaryatin, da yawa an samu alƙarya. Alƙarya ɗin nan mallam mai tafsiri ya ce da mu urida ahluha, ana nufin mutanen garin. Da yawa an samu mutane da suke zaune a wani gari, a halaknaha, Allah ta'ala ce muka halakar da ita. Amma domin bayanin ya tafi daidai wa daida, sai malam ya fassara mana ma'anar a halaknaha, ya ce aradna ihlakaha, muka yi nufin za mu halakar da ita. Da yawa ana samun alƙarya waɗanda Allah ya aika musu manzo, manzo ya musu bayanin shari'a ta Allah subhanahu wata'ala, suka fahimci shari'ar, suka yi tambayoyi aka ba su amsa, amma wa'annan mutanen sai suka saba wa annabin Allah, suka ce ba za su yi abin da annabin Allah ya kawo ba, ba za su yi biyayya ga Allah da annabin Allah yake bayani ba, sai suka je suna yin wani abu daban. To irin wannan alƙarya ce Allah ta'ala ya ce da yawa irin wannan alƙarya a halaknaha, mallan ya ce da mu aradna ihlakaha. Irin wannan alƙarya ce idan muka yi nufin za mu halakar da ita, to ga yadda muke musu. Faja'aha ba'suna, sai tsananin azaban mu ya zo ya same su bayatan cikin dare suna bacci. Aw hum qa'ilun, ko kuma suna yin baccin kailula, baccin rana kenan. Na'imuna bizahirati, wato suna yin bacci a tsakiyar rana kenan. Wal qailulatu, ita qailula istirahatu nisfun nahari, shi dan hutun nan da ake yi na tsakiyar rana, wa in lam yakun ma'aha nawm, ko da ku ba a yin bacci. Ai abin da ake nufi shine marratan, wani lokaci ja'aha laylan, azabar tana zuwa cikin dare, wa marratan, wani lokaci kuma naharan, tana zuwa da rana ita wannan azaba. To nan wajen idan mutum yana so ya fahimci tsarin abin yadda yake shine ya kalli rayuwar mutum yanzu. Yanzu duk inda ƙasar musulmi take, Da malaman da shugabannin da talakawan, in za mu haɗu mu gaya wa kanmu gaskiya, za mu ce ba ma bin manzon Allah, ba ma bin Allah, ba wani kwana-kwana ko tawili. In ka tsare mutum ya gaya ma gaskiya, zai gaya maka gaskiya ba fa yadda aka ce ake yi ba. Kowa abin da ya ga dama yake yi. To idan Allah ta'ala ya tashi zai halakar da alƙarya, halakarwa kala biyu ce. Akwai halakar wadda za a turo wata musiba ko wani bala'i ko wani tashin hankali ya ragargaza ku, amma ba za ku mutu gaba ɗaya ba. Shine a zamanin da sai ka ji an yi girgizar ƙasa a ƙasa, ba kowa ne zai mutu ba, amma garin an rugurguza shi gaba da jama'a suna nan, wasu su tsira su tsallaka. Wani lokaci sai Allah ta'ala ya aiko annoba. Mun karanta tarihi a baya, a lokacin annabawan da suka gabaci manzo Allah, an aiko annoba suka ji a ranar mutum 70,000 sun mutu. An wa mutanen annabi Dawud haka, an wa mutanen annabi wani haka. Annoba ce za ta zo ta ragargaza su. Kuma hakikanin abin da ya janyo wannan annobar, ba sa bin Allah ne yadda Allah ya ce a bi shi, ba sa bin manzon Allah yadda manzon Allah ya ce a ba Allah subhanahu wataala. Mutane ne suke yin abu da ra'ayinsu kawai. To mu kalli duniyar ma a yanzu. Duk inda musulmi yake a duniya, in zai gaya wa kansa gaskiya, yana babin na faja'aha ba'asuna ne. Muna cikin wannan ba'asu na Allah subhanahu wataala. Bayatan aw hum qailuna. Ko da dare kana bacci ko kuma da ranar tsaka kuna zaune. Ai kwanan na gama corona. Ko? Corona ai ja'a ba'asuna ne. Cuta ce ba a ganin ta. Amma gari ya ruɗe. Aka daina tafsiri. Wacan shekarar yanzu duk ba muna gida ba a tafsiri ba? Ko? Kowa da takunkumi kamar raƙumi? Ba haka aka yi ba? Aka daina yawo, aka daina waye, aka kuma duk wani bayani da ake ta yi, cutar ce ko babu ita ne, ka tambayi kanka tsakaninka da Allah abin da Allah yake so kake yi. Shine dalilin zuwan wannan abu. Kuma ko yanzu halin da muke ciki magana ce guda ɗaya, ba ma bin Allah yadda Allah ya ce a bi shi, mun yi watsi da abin da manzo Allah ya koyar da mu, wani abu daban muke, shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Amma ba dan haka ba, talauci baya sa mutum ya kashe ɗan uwansa. Domin talaucin da sahabbai suka yi ya fi na yanzu. Nan mun karanta a hadisi, sahabi zai ci abinci amma sai ya goye ɗan uwansa ya kai shi fiso, sannan ya biya shi, sannan ya samu abincin da zai ci. Duk zamanin manzon Allah sahabbai gabaki ɗayan su ba wanda yake da kayan sawa riga set guda 10 babu. Set 10 babu. Sahabbai ba su da shi. Wani ma rigarsa guda ɗaya. Wani zaninsa guda ɗaya ne ba. Shi zai ɗaura da rana, shi zai ɗaura da dare, in dare kuma ya lulluɓa da shi. Haka suka zauna. Amma saboda akwai tarbiyya, akwai imani, suna cikin kalilan mata zakkaruna, ba su riƙa kashe junansu ba. Mu ko yanzu musulmi ne yake yin kabbara, zai ɗauki bindiga ya shiga masallaci ya kashe wanda yake sallah. Ko ba yi ba? Ga kidnapping da ake yi, musulmi dan uwanka ne zai kama ka. Kai kana talaka, katilan makatula, shi ma talaka ne katilan makatula, kuma ya kama ka kuma ya ce sai an biya kuɗin fansa. Sai ka ce to wannan musulunci ne? Kuma an je ana kabbara a lokacin, ana harbin daga ana kabbara. To wannan shine kawai musiba ce in Allah zai aiko ta, kakka ɗauka wai mala'ika za a aiko yayi ihu a garin a mutu, ko wata wuta ce za a aiko ta, ko wani tauraro zai faɗo. A'a, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san da Allah ta'ala sai shi kadai, abin da ya ga dama zai aiko. To shi yasa lalle wannan aya ta ya gaya ma cewa in dai muna so mu samu nasara, in dai muna so hankalin mu ya kwanta, a koma bin Allah subhanahu wataala. Ga alkitabu can an saukar manzon Allah, manzon Allah kuma ya bayanin wannan abu, to manzon Allah yadda ya bayani abu Allah haka. In aka saba kuma, to duk abin da ya faru mu ne muka janyo kanmu. Allah ya kiyaye mu da imani. Na'am.
وما كان دعوهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Shine bayanin da muka yanzu. In dai azaba ta samu mutane kuma akan gaskiya aka yi musu azaba, to duk wanda ka makala shi a gefe kace ga min gaskiya, zai ce wallahi laifin mu ne. In kace yana tawili, to yazo da kansa yake. Shine Allah ta'ala yake cewa wato bayan azabar ta zo ta halakar da su, fa ma kana da awahum, ba wata magana da suka yi faɗa a wannan lokaci. Iz ja'ahum ba'suna, lokacin da wannan azaba ta zo ta same su, illa an qalu inna kunna zalimin, kawai suka buɗe baki suka ce gaskiya mu muka zalunci kanmu. To wannan kuma shine yake da wahalar faɗa. Duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da abu, abin da Allah yake so a wajenka shine ka yadda laifinka ne. Rabbana zalamna anfusana. Ba haka kakanmu ya ba? Rabbana zalamna anfusana. Farko ka fara yadda kai abin.
Amma ka zo kana tawili, a ai laifin bai Yahudi ne ya kawo, a ai wane ne wane ne ya kawo, a ai wane ne wane ne, wallahi yaudarar kanmu muke yi. Laifin zunubin da musulmi yake yi ya fi zunubin da kafiri yake yi. Wannan na sha faɗa kuma na tabbatar da haka. Dalilin shi kafiri yana saba wa Allah, ai bai ma yarda da Allah ba. Kai kuma ka yarda da Allah kuma kake saba masa, to waye fi laifi? Kai da kai yarda da Allah kake saba masa, kai ka fi laifi. Shi ko tana ma bai dama da Allah ba, ba ruwansa ma da Allah, abin da ya ga dama yake yi. So ka laifinka ne yafi, so ka ba wani kafiri da yake kawo maka abu. Kai ne kai abin da ya janyo maka wannan abu. Ma asabakum min musibatin fa bima wa yafu, dan ma Allah yana kauda kai ne ma. Dan Allah ma yana sharewa akan waɗansu abubuwa da muke aikata. Amma ba da haka ba, ba za a tadda mu haka ba. So ka mutane mu ji tsoron Allah kawai, mu bi Allah ta'ala, mu daina sabansa, Allah ta'ala ya kare mu da imani. To shi yasa da azabar ta zo, su da kansu suka buɗe baki suka ce magana gaskiya, inna kunna zalimina. Mu ne muka zalunci kanmu, da mun bi manzon Allah, mun ba Allah, Allah ba zai mana wannan azabar ba. Na'am.
فلا نسألن الذين أرسل إليهم ولا نسألن المرسلين.
To wannan ayar tana cikin aya mai nuna tashin hankali idan mutum ya fahimce ta. Mutane ne guda uku, akwai mala'iku, akwai annabawan Allah da mursalai, akwai mutane. Mala'ika, Allah ya aiko shi ya kai saƙo wajen annabin Allah. Bayan ya kai saƙon, sai Allah ya ce, to kai kuma annabin Allah, ka je ka kai saƙo wajen al'ummar da aka tura ka wajensu. Wa'annan ƙungiyoyi guda uku shine Allah ta'ala ya ce zan tsare su wata rana. Wa'annan ukun kowa za a yi masa tambaya daban-daban. Shine Allah ta'ala yake cewa wala nas'alanna fala nas'alanna allazina ursila ilaihim. Za mu tambayi wa'anda aka aika musu manzo. Mutum biyu kenan. Za mu tambayi annabawa domin ko ursila ilaihim an tura musu mala'ika. Sannan za mu tambayi wa'yancan mutanen wa'yanda aka aika musu sako, su ma ursula ilaihim. Sannan wala nas'alanna al-mursalina, za mu tambaye wa'yanda muka aika, mala'iku kenan. Allah yana cewa an jira ran lahira za a tsare mala'ikan Allah, mala'ika Jibrilu, a ce kai ka kai sako ko baka kai ba? Ka kai ko baka kai ba? Ga annabin Allah yana tsaye a gaban sa. Ya Ubangiji na kai, me kaje kace masa? Ya Ubangiji na ce ya faɗa wa mutane kada a bauta kowa sai kai kaɗai, ai sallah guda biyar, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ya gama bayanin sa tsaf. Allah sai ya ce to ya Muhammad, abin da ya faɗa maka shi haka yadda ya faɗa haka aka yi? Shi ma ursula ilai. Mallah ya Rasulullah, ya Ubangiji yadda ya faɗa haka ya zo biyan, ba daɗi ba rage. Domin da akwai daɗi ko akwai rage, ka aika tuna an gama da shi ko? To manzon Allah zai bayanin haka aka yi. Sai kuma mu a tambaye mu kuma. Mu ma ursula ilaina, tunda manzo Allah ya zo mana. Shin yadda Annabi Muhammadu ɗin nan ya faɗa haka ya ce? Kai saka ce ba haka kace ba? Ga Qur'ani shekara 1442 yanzu ana karantawa. Kai saka ce ba haka aka yi ba? Dole a ce eh haka aka ce. To mala'ika wuce an gama da kai, manzon Allah an gama da kai, sai mu kuma. Shine tashin hankalin. Wani hadisi yana cewa duk mutumin da Allah ta'ala ya bashi alqur'ani a zuciyarsa kuma ya aiki da shi, to kamar an sa masa rabin annabta ne a zuciyarsa. Annabi ya ce kuma za a yi masa hisabi irin yadda ake annabawa hisabi, sai dai shi ba ake ba aikansa aka yi ba. Za a yi masa hisabi irin hisabin annabawa, sai dai shi ba aikansa aka yi ba. Abin da ake nufi shine za a zo da malami, yanzu da malam Ɗahiru kaga shine malami ko? To shi za a zo da shi. Ni mai fasara ne, ga malami na wani. Za a zo da malam Ɗahiru a ce ala gafarta malam, yaya ake ciki? Hisabin annabawa za a yi muku a matsayin ku na malamai. In na zama malami na shiga ciki, tunda ban zama to ban shiga ciki ba. Hisabin annabawa za a yi. In ka mutunta a girmama ka irin yadda ake girmama annabi. In kuma baka kyautata ba, to kaddara a ranka da Allah zai aika annabin Allah ya zabo, ya za yi wa annabin Allah? Matan annabi ma Allah ne ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Har da sharɗin inan takaitunna. To annabin Allah fa.
To haka za a tara mutane daki daki. Shi yasa wannan aya tana da ban tsoro. Za a tambayi mala'ika, ka kai sako? Eh, na kai. Me kace ya faɗa? Annabi na tsaye. Ya Isa, ya Musa, ya fulan, ya fulan, haka ya yadda ya faɗa haka ya ce maka, haka ya ce min ya Ubangiji. Mala'ika biyu yi tafiyar ka. Kai kuma ya aka yi? Ya Ubangiji, yadda ya faɗa haka na faɗa. Jama'a suna tsaye, yaya aka yi? Sai ya kware ku haka ya faɗa. To annabin Allah ya tafiyar ka. Sai kuma a dawo kan al'umma gaba ki ɗaya. To da ya gaya muku kun yi? Shi ne mahallin tashin hankali. Da ya gaya muku kun yi? Ba musu ba ƙarya a wannan. Duk wata ba da za ka yi dama dai komai a rubuce ki. Allah ya kiyaye mu da imanin. Wannan aya tana cikin ayoyin da suke ba da tsoro matuƙa ga jama'a, ga mala'iku, da su annaban Allah ma gaba ki ɗaya. So ka za a tambaye su dangane da wato al-iblagh, isar da sako da suka yi. Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
To a nan ka san za a samu waɗanda za su ɗan yi jayayya ɗan tirjiya ko? Shedan da mutanensa ko wani ya ce ai shi bai gane ba, ai menene menene. To a nan ne fa Allah ya ce falan naqussanna alaihim bi ilmin, za mu ba su labari da ilimi. Lanukhbirannahum an ilmin bima fa'aluhu, za mu ba su labari akan ilimi na abin da suka aikata. Wa ma kunna ghaibina, sannan mu ba wai ba ma nan ba ne, ba mu fake ba an iblagi rusul wal umami al khaliyati fi ma amilu. Ba wai ana nufin wai ba ma nan ba ne lokacin da annaba suke isar da sako zuwa ga al'ummar su, sun aikata ko ba su aikata ba, ba wai ba ma nan ba ne. A muna nan. Allah ya ce ina nan san da annabin Allah ya isar da sako. Shi yasa malamai suke cewa, malamai na tauhidi suke cewa Allah ta'ala ya alamu kawai ba bi ilmin ba, huwa alimun kawai, ba wai alimun bi ilmin ba, kuskure ne. Domin nan Allah ta'ala ya faɗa zai ba da labari kuma bi ilmin. Domin abin da ake shi ne kana iya sanin abu amma baka da ikon bayaninsa. Za ka iya sanin abu baka da ikon bayaninsa. Amma wanda ya san abu kuma yake da ikon yin bayaninsa shine alimun bi ilmin kenan. An fahimta ko? To shi yasa ga a karatun tauhidin mu za ka ce alimun ne bi ilmin kuma. An gane ko? Za a ce yana da sifa ta al-ilmu kuma shi alimun ne. Yana da sifa ta al-hayatu kuma shi hayyun ne. Yana da sifa ta as-sam'u kuma shi sami'u ne. Yana da sifa ta al-basaru kuma shi basirun ne. To wannan ake so a tabbatar cewa ba wai sifar ce kaɗai ake da ita ba. A sifar kuma tana aiki. Yanzu misali in ka samu bebe, ai bebe yana da kunne, yana kuma da baki, kuma ai bebe zai maka magana, amma kana iya gane abin da yake faɗa? Kaga yana da kalamu amma ba mutakallimu ba ne. Ga alkalamu amma ghairu mutakallim. To shi Allah ta'ala duk sifar da ka bashi tana aiki, shi Allah ta'ala din. Wannan sifar yana da ita. Alimun ne bi ilmin ne. Yana da alkalamu mutakallimu ne. Yana da as-sam'u sami'u ne. Yana da albasaru basirun ne. Yana da alhayatu kuma hayyu ne. Shine kaida. An fahimta ko? To wannan a nan ne malaman tauhidi suka fitar da wannan domin siraddi ga waɗanda suke cewa Allah ta'ala ba shi da waɗannan sifofi, wanda bayani ne mai faɗi mun shayin sa waɗansu karatuka da suka gabata. Na.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقل موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal waznu aw lil a'mali na ayyuka aw li sahaifiha, ko kuma da takaddun ayyukan da aka dora da mizanin lahu lisanun wa kifatani, wanda za a yi shi da wani wato ainihin abun au wanda yake da harshe ɗaya kuma yana da tafi guda biyu, kama warada fi hadisin, kamar da zuwa cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan awon fa ka'inun tabbatacce ne. Nan wajen alura mun sha yin magana akan wato ainihin shi awo. Malamai musamman mu'tazila sun zama shazzi a cikin fahimtar malamai na Ahlus sunnati wal jama'a dangane da waɗansu abubuwa na wato ranar lahira. Misali, su suna cewa ba zai yi a auna aiki ba, aiki ba zai aunu ba. Dalili, yanzu aka ce ka kamo sallarka, ina za ka je? Kamo azuminka, ba za a gan shi ba, kamo kaza duk ba za a gan su ba. Suka ce duk abin da yake al'arabu ne la yuzan, al'arabu la tuzan. Tunda abu irzi ne, to babu dama a auna shi. To tunda ba za a auna shi ba, to babu dama a ce za a dora shi akan mizani har ma a masa wani abu. Suka su a ra'ayinsu ba za a auna ayyukan mutane ba. Wannan ra'ayinsu kenan. To amma malamai na Ahlus sunnati wal jama'a suka ce ba haka ba ne, kuskure ne, ku ne ba ku gane ba. In an je ranar lahira awo kala uku za a yi. Kuma kowanne hadisi ya tabbatar, Qur'ani ya tabbatar da shi.
Akwai lokacin da aikin za a auna, kamar yadda aka faɗa a nan wajen. Akwai lokacin da takaddun ayyukan za a auna, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Akwai lokacin da kai ne aikin za a ɗauka ma a ɗora. Duk za a yi wannan abu. Inda za a ɗora mutum da kansa, hadisi na Abdullahi bin Mas'ud da wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida, sai ga sahabbai suna kallon sama suna yin dariya. Ya kalle sai ya ce, a dare me kuke? Sai suka ce, wallahi Rasulullahi, kafar wannan mutum muke kallo, ga ta siri siri haka, shine muke tai masa dariya. Dama Abdullahi bin Mas'ud an sani shi gajere ne haka, ba wai mai girman jiki ba ne. Sai manzo Allah yake ce da su kuma, kun ga wannan bawan Allah da kuke kallon sa, idan an je lahira aka dora shi akan sikeli, to nauyin sa yafi nauyin dutsen Uhud. Saboda aikin ne, kaga mutum za a ɗauka kenan da aikin za a dora. Tunda manzo Allah ce nauyin sa yafi nauyin dutsen Uhud, to kaga awo za a yi kenan. To wannan kaga ta tabbata za a auna waɗansu mutane kenan. Na biyu kuma za a auna takardu ne. Kamar yadda manzon Allah ya tabbata ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa za a zo da wani mutum rana alkiyama da takaddunsa guda 99. Kowace takarda barna ne a ciki. Yayi zagi, ya ci amana, yayi kaza, yayi rashin kirki, ya kiye sallah, ya kiye azumi. Abu dai ya cika takarda ga baki ɗaya. Kowace takarda, hadisi na farko ya ce ta kai tsakanin sama da ƙasa. Wani hadisi kuma ya ce a maddal basari, iya ganin idan ka kawai takarda. Aka zo da su guda 99 aka auna, aka auna, mutumin da ya tabbata wuta zai tafi. Sai Allah ta'ala ya kalli wannan bawan Allah ya ce, to kai yaya, kana da wani bayani ne akan wannan abu da aka yi awo? Sai ya ce, ya Ubangiji, wala ban da wani bayani, duk na san na aikata. To ba ka da wani aiki da ka aikata ne? Sai Rasulullah, ya Ubangiji, wallahi wannan wani aiki ne. Sai Allah ya ce, to yau la zulmal yauma, yau ba a zalunta mutane, ba wanda za a zalunta. Sai umarci mala'ika sai ya ce a ja ɗauko ta takarda. Da aka ɗauko takarda ba ta faɗin tafin hannu haka ba, aka taho da ita. Ana zuwa da ita, wani hadisin sai bawan Allah ya ce, ya Ubangiji, tsokana ta za'i ne? Domin wayannan takardu gingima gingima, kuma a zo da wannan ƴar takarda, ya ce tsokana ta za'i ne ya Ubangiji? Sai Allah ya ce da shi, a'a, yau ba a zalunta kowa, a auna a gani. Aka ɗauki wannan takarda aka ɗora akan mizani, sai ta rinjayi 99 ɗin can. Ashe babu komai akan takarda sai la ilaha illallah. Wato yana da ƙarfin imani ne, yana da ƙarfin imani ne. Sannan kuma ga saban Allah. Ka san mutane mataki mataki ne. Shi yasa wato baka hukunta mutum dan wuta ne dan kaga yana saban Allah. Baka hukuntawa. Akwai mutumin da saban Allah yake yi, amma da zaka same shi ka ji yadda yake wato gwagwarmaya da shaidan. Wato iya nan ma saban ya tsaya. Wani shaidan zai zo ya wato ya tasiri a kansa, yana ganin cewa kai sai ka yi kisan kai. To ya dage, ya dage, ya ki kisan kan, sai ya zabga mutum mari. Da kisan kai da mari wane fi sauƙi? Ai wani mari. An fahimta ko? To ba a haka wai yarin jayi shedan ne ba. Gane ko? A haka yarin jayi ma shedan ne. Ya ba da, ya zo ya yarci kuɗin mutum a kibiya, ai ta babatawa, ai shedan yana kakka bashi ko ka bari a je lahira. Eh ma Allah ita babu komai kaza da kaza. ₦1,000 ne, ƙarshe dai ya dage, ya dage, sai ya bashi ₦50. To nan fa ba ƙaramin yaƙi bai da shedan ba fa. An fahimta ko? Sai kuma kana ta kai mutumin nan azalimi ne. Inda za a baka da shedanin sa to ba a san da za a yi ba. Shi yasa shi bawan Allah baka ce masa ai wani dan wuta ne kaza, a'a, akwai yiwuwar wannan abin da ya da ba dan ya dage ba ma, to fiye ma da wannan zai yi. Haka Allah ya mutane. Shi yasa kullum ake cewa kada ka riƙa hukunta mutane da aikin su, ka bar su da Allah su. Allah ta'ala in sha'a ghafara wa in sha'a azaba. Allah shi yafi sanin kowa, ba wai yafi sanin bawa bayinsa, ba wai mutane ba. To kaga a nan wajen mun samu cewa kowanne za a yi wannan awo kenan. Za a ɗora mutum da Ibn Mas'udin, za a ɗora takarda ga hadisi tabbatacce, sannan kuma za a auna ayyuka. Domin ga hadisai can sun zo suna nuna mace sura ta Baqara da sura ta Ali Imrana za su zo gaban Allah subhanahu wataala suna neman ceton bawan Allah wanda ya karanta wannan sura, ƙarshe su za su hau mizanin ma ai awo da su. To kaga suratul Baqara ai ba mutum bace, karatun da ne da zai zo da ita. To shi sa ala kulli halin a mazhabi na Ahlus sunnati wal jama'ati za a yi awo, kuma an je awon nan ko a auna mutane ko a auna takarda ko a auna ayyuka. Saɓanin ƴan mu'tazila da suke cewa ba za a auna mutane ba, ba za a auna ayyuka ba, takaddun ayyuka kawai za a auna. Mu kuma gabaki ɗayan ukun sun tabbata wato ainihin za a karanta, za a auna su. To shine Allah ta'ala ya ce da mu wal wazn, kaga awo yawma idin a wannan rana, yawma su'alil mazkuri, ranar can ta tambaya da aka ambata, ran da za a tsitsiye mala'ika, a tsitsiye annabin Allah, a tsitsiye al'umman da aka aika musu, ya ce to wannan fa tabbatacce ne, alhaqu gaskiya ne za a yi wannan awo.
Al'adlu adalci ne, sifatul wazni, wannan sifa ce ta wancan alwazn din can. Saboda abin da ake cewa shine awan da za a yi na wannan rana awo ne na adalci. Dama al'adlu sifofi ne na Allah subhanahu wataala. Shi Allah adali ne. Allah adali ne. Kuma adalcinsa aka cuɗanya shi da rahama da luɗufa da rahamaniya ga baki ɗayansu. Domin da adalcin kawai za a yi, da adalcin kawai za a yi, to da yawa mutane wuta za su shiga. Da adalcin kawai za a yi, domin al'adalu shine wada'u shay'i fi mahalli. Ka saba kawai kayi ai maka. Kayi ai maka. To da adalci za a yi, to da ba za a ceto ba. Ba za a ceto, manzon Allah ba zai ceto ba. Annabawa ba za su ceto ba. Qur'ani ba zai ceto ba. Ƙananan yara ba za su ceci iyayensu ba. Kuma Allah ba zai ceto nasa ba, da adalci za a yi. To sai zaman to adalcin Allah an kuma cakuɗa shi da rahamarsa, da jin kansa, da tausayinsa, da lutufu nasa, da gafararsa, da waye da waye. Shi yasa zaman to adalcin Allah ba irin namu ba ne. Shi yasa za a shiga lahira mutane da dama da adalci ne ƴan wuta ne, amma za a gansa sun shiga aljanna. Domin auna za a yi man saqulat mawazinuhu ne da man khafa mawazinuhu, ba haka aya ta ce ba? To idan aka zo saqulat mawazinuka, ina za ka je? Haffan mawazinuka, ina za ka je? To amma sai ga wani a cikin wutar jahannama an je an fito da shi. Saboda mai rahamar Allah ce, kuma nan adalci an ajiye shi a gefe kenan. Kawai Allah ya rahama an fito da mutane. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu wanda zai shiga aljanna sai da rahamar Allah ta'ala. Sai da rahamar Allah. Aka ce wala anta ya rasulullah, ce wala ana. Ko ni illa an yataghammadani bi rahmatin minhu. Ko ni sai Allah ya lulluɓe da rahamarsa. So ka Allah ta'ala adali ne, amma kuma adalcin Allah ba irin namu ba ne. Akwai rahamaniya a ciki, akwai tausayi, akwai kauda kai, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ba dan haka ba, aikin da mutanen Annabi Lut suka yi aka halakar da su, yanzu ba a yi?
Ya fi nada.
Aikin da mutanen Annabi Shu'aibu suka yi aka halakar da su, yanzu ba a yi?
Ya fi nasu.
Ai to ana yi. Amma me yake faruwa? Saboda Allah ta'ala yana da rahmaniya, Allah ta'ala yana da jin kai, sai zamanto Allah ta'ala ya kyala mutane, bai bar mu ana cikin wato ainihin azaba da tashin hankali ba. To shine Allah ta'ala ke ce da mu wannan awo na ranar gaskiya ne, kuma awo ne wanda yake wato ainihin akwai adalci a cikin sa. Faman saqulat mawazinuhu, duk mutumin da ya zamanto da aka je awo sai ma'auninsa yayi nauyi bil hasanati, da kyawawan ayyuka, to fa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne za su samu babban rabo a wajen Allah ta'ala, alfa'izuna su ne masu babban rabo kenan. Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
To mun ji wa'annan mutane wa'anda suka je lahira, muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu a cikin su, cewa da ayyukan da ka aikata da rahamaniya ta Allah subhanahu wa ta'ala da ceto na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamanto aikinka yayi nauyi, ma'auninka yayi nauyi, sai mutum ya wuce ya shiga aljanna babu wani tashin hankali. Wannan abu mun sha faɗansa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da rahama da jin kai, domin ba don haka ba, to idan mutum ya shiru ya kalli yadda ake tsarin bayanin ibada a littattafan fiqh da kuma yadda ake bayanin a babin tauhidi yadda Allah yake karɓar ayyuka, sharuɗan karɓar aiki, to mutum shi kaɗai in ya shiru, inda za a ce da shi faɗi sallah ɗaya da Allah ya karɓa a bisa abin da ka karanta a littafin fiqh da kuma inda ka karanta na sharuɗan karɓar ibada, wacce za ka bayar? Mutum zai sha wahala ya faɗa. Wace sallah ce ka yi ta baka yi tunani ba?
Babu.
Musamman ma dai yanzu.
Babu. Kullum akan tunanin gaba ɗaya ma.
Musamman dai yanzu, wace sallah ce ka yi ta baka yi tunani ba? Kuma tunanin na daidai da ba na daidai ba. Kana nutsuwa da baka nutsu ba, duk wacce ce ka yi ta lafiya lau. Tsakaninka da Allah ka yi wata ɗaya baka ci haram ba.
Ba tabbas.
Na'am? To, malam ma ya ce kwana ɗaya ma. Baka ci haram ba? Shin ƴan kuɗin da kake amfani da su, kake siyan abinci, kake hawa babur, kake hawa mota, kake ɗinka kaya, kake waye, kana da tabbaci na halak ne?
Babu.
Irin yadda magabata suke yi.
Ba tabbas.
Wani malami ya je wani masallaci a Basra, ya yi alwala kuɗinsa suka faɗi. Ya tashi ya nisa, sai ya shafa ya ji babu kuɗin. Ya wayo yana hango masallacin.
Ba wanda ya zo masallacin ya tafi, shi kaɗai ne. Ya dawo inda ya alwala, ya ga kuɗin nasa, har ya sunkuya zai ɗauka, sai miƙe ya ce to kila ma ba nawa ba ne, nawan wani ya tsinta. Ku haka kuke yi? Kuɗin mutum ne fa zai faɗi sai ka take ka basar. Kai awa ɗaya ka ƙi ka bar wajen, wai sai nisa ka ɗauka, ko ba haka yake ba? Shi wannan ba kuɗinsa ne fa suka faɗi kuma bai ga kowa a wajen ba, amma har zai ɗauka sai yake cewa anya ko nawa ne, ko wani ya tsinci da wannan na wani ne, haka ya ba wannan dukiyar ya tafi ya bar, kuma gashi kuɗin ne, amma ya haƙura ya tafi ya bar su. Mu haka muke yanzu, wai ana cewa yake haram yake halal, to kure mata ma gudu fa ke zai ta haram, kure mata gudu ma ake ana kamo ta fa yanzu. To shi yasa da a ce Allah ta'ala zai mana mu'amala irin yadda muke mu'amala da shi, wallahi ba wanda zai sha, ba wanda zai sha. To amma wa'azi wa'azi ne, mutane a rage abin da ake yi. Shi Allah mai rahama ne. To amma kuma kada rahamaniyar Allah kuma ta saka sakankance ka ce ai babu komai ma duk abin da ma ka je lahira za a ƙyale ka. Shi kuma Allah ba masa haka. Ba a amincewa makaro na Allah ta'ala. Ba ka ce ai tunda mu masoya manzon Allah ne mu yi komai babu komai. A'a malam, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Manzo Allah Allah ya gafarta masa komai da komai nasa, bai mai ba an gafarta masa, amma ibadar da ya kirkai a rayuwarsa har yanzu ba wanda yake wannan ibada irin ta. Sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran al'asharatul bashara bil janna, an ba su aljanna kuma alƙawarin Allah baya tashi. Amma ibadar da sahabbai suka riƙa yi bayan an ba su su ƴan aljanna ne, wannan na za a je lahira ce ba za su shiga ba, dole sai an sa su. Dan alƙawarin Allah da na manzo Allah ya cika. Amma duk da haka ga ibadar da suka riƙa yi. Ga ibadar da suka riƙa yi. Sai na Umar an taɓa kawo masa wani abu, nono ne ya sha. Da ta bayyana cewa ba nasa ba ne. Dan yatsa ya sa sai da ya aman nonon. A matsayinsa na Amiru Mu'minin ba. Dan yatsa ya sa sai da ya aman wannan nonon. Amma fa dan aljanna ne. Dan aljanna ne ga abin da yake. Mu ko nan baka da tabbas. In ka gama a Abuja za a binne ka? Ko ya za a yi, ko dajin Sambisa ne ma ba a sani ba. Ko baka san ma me kake ciki ba. Amma ka sake ciki kana abin da kaga dama. To gaskiya Allah ne mai rahama mai jin kai, shi yasa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala mu yi abin da ya kamata. Idan an je lahira, duk mutumin da mizanin sa yayi nauyi, to shine wanda zai zama mai babban rabo idan an je lahira. Allah ya sanya mu a cikin su. Wa man khaffat mawazinuhu, duk mutumin da kuma mizanin sa yayi ƙasa ƙasa bi sayyi'ati, saboda ya aikata munanan ayyuka, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa innan su ne mutanen da suka tabar da kawunan su, suka yi asarar rayuwarsu, bi tasyiriha ila nari, domin kuwa za su kai ta wutar jahannama da kansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda abin da suka kasance suna zalunta na ayoyinmu, wato saboda musaitar ayoyinmu da suka riƙa yi a rayuwarsu ta duniya kenan. Saboda abin da ake cewa nan wajen shine, shi mizani na lahira ba irin na duniya ba ne. Shi mizani na duniya in ka je za a awo, mai nauyin ne yake yin ƙasa ya ɗaga wancan ko? Ai haka ake yi. In ka je za ka auna wannan da wannan, mai nauyi ne zai ƙasa, wancan kuma ya sama. Amma na lahira ba haka ake ba. Mai nauyi ne zai sama, mara nauyi ya ƙasa. Shine mizanin lahira. Mai nauyi sama zai yi, mara nauyi ya ƙasa. Mu kuma a nan duniya mai nauyi ya ƙasa, mara nauyi ya sama, ka gan shi ɗororo kuma shi za a hango. An fahimta ko? Amma a lahira ba haka ba ne. Har abada as-salihatu gaba suke da as-sayyi'at. Shi yasa as-salihatu ai sama ake ɗaukaka, ba ayyukan sama ake karɓar su ba. To tunda sama ake karɓar su, ana ɗorawa ya nauyi sai sama haka. As-sayyi'atu kuma sai ga tayi ƙasa, ba za a hango ta ba. To shi yasa aje lahira abin da zai faru kenan. To duk mutumin da ya ci sa'a aka auna ayyukansa a ranar lahira, sai ya ga sun yi sama, to ya fara bishara kawai dan aljanna ne. Amma aka ɗora aka ɗora sai kaga sun yi ƙasa, haffat kenan, to Allah ya kiyaye. Sai a ce mutum kawai dai ya zo duniya amma rayuwarsa ba ta yi masa amfani ba. To shi yasa abin da muke ta wato ƙoƙari a nan shine mu ƙara tunatar da kanmu cewa hisabi na larar lahira gaskiya ne, kuma za a yi shi. To babban nasiha da za mu yi wa ƴan uwa a nan shine maganar gaskiya, rayuwar musulmi ta yanzu, musamman mu a nan 'yan Najeriya yadda muke kallon rayuwarmu, kamar ta kai matsayin idan ka ce da yawan ba mu yadda akwai hisabi ba, To kusan ba kai ƙarya ba. In kaga yadda ake cin amana, kaga yadda ake cinye dukiyar maraya, kaga yadda shugabanni suke wahalar da talakawansu, kaga yadda talaka yake tsinewa shugabansa, kaga yadda al'umma ta hargitse kamar ba al'ummar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, to lalle zaka fahimci cewa anya ko mun yadda akwai hisabi. Domin duk mutumin da yadda akwai hisabi, to ai ba zai yi ka ci haƙƙin mutum ba, ba zai yi ka ci dukiyar maraya ba, ba zai yi ka yi kaza ba, ba zai yi ka yi kaza ba, ba zai yi ka yi kaza ba. Amma ka ga mutum ya ci wato ya ci zalinka kuma yana murna, ya ƙwace dukiyarka kuma yana murna, ya tashi ya ƙarya a gaban mutane kuma malamai su ce ai daidai ne. Anya malam, ka san an je lahira ko akwai hisabi? To in dai mutum zai riƙa tuno cewa a ranar lahira akwai hisabi, to akwai abin da baka buƙatar ma sai an maka wa'azi. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqama azira. Akwai abin da kai kaɗai ma ya ishe ka kanka da kanka wa'azi. Amma gaskiya rayuwar mai take gudana a yanzu, gaskiya akwai abu mamaki. Kamar ma ba a yadda da akwai lahira ba, kamar ma ba a yadda an je za a yi hisabi ba, kamar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ba. Allah ya kiyaye mu da imani. Na'am malam.
ولقد خلقناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
So ka za mu dakata a nan insha Allah, mun zo gobe za mu dora. Kamar da muka faɗa, mun tashi za a faɗi sanda za a riƙa sa wannan karatu. Kuma yau da ya farawa muka yi, amma ƙarfe 8 za mu riƙa zama, muna tashi ƙarfe 9 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala wato ainihin ya yafe mana.